Lalle sai ka bakoncin lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ta ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Ahmad.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai ina ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar Panama kike yi. Kin san irin wahalar da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin idan ka kashe ni a yau wurin da zai cika?
Babban burina ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma tana huta. Babban burina kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in tanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan, wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matukar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta mun yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran ₦3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban sanka kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Lauje da naɗi.
Ka yi ƙoƙari tunda har ya kai ga ka ɗauki amaryanka na gobe ka gargame ta.
Idan ina aikina, ba na kallon dangantaka ko abota ko zumunci. Aikina kawai na sani.
Abin mamaki da ta'ajibi mai gida. Abin takaici, abin ban haushi. Miji zai yanke wa matansa hukuncin kisa.
Ya kai sake har abin ya kai ga haka?
Yanzu babban matsalar mu shine Faruk gabaki ɗaya. Ya ƙi sauraron mu, ya ƙyanƙyashe idonsa gabaki ɗaya, ya ƙi sauraron mu yaya.
Na san a irin tsatsauran ra'ayi na Faruk, ni matacciya ce, ko ba haka ba ne?
Lauje da naɗi.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Lauje da naɗi.
Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta to zarta ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya.
Aikinka na yin kyau. Ka yi namijin ƙoƙari. Har ma nan ban yabo zan baka a matsayinka na jajirtacce a bisa aikinsa. Ka yi ƙoƙari tunda har ya kai ga ka ɗauki amaryanka na gobe ka gargame ta. Kana so a zartar mata da hukuncin kisa. To wallahi ba za ka ga wannan ranan ba. Kar ka manta da aikinka da kujeranka da ofis ɗin da kake aiki duk a hannuna suke. Sai na ga dama sannan a baka ƙarin girma. In ban ga dama ba zan taka ka murje. Tunda kana yunƙuri ne kaga ka tona min asiri. Kana ƙoƙari kaga ka tozarta ni. To baka isa ba. Baka isa ba! Ka je ka dawo da ita gida yanzu nan idan har kana so ka ga farin ciki na. Akasin haka ba nuri.
Zuciya da buri take, ɗan adam ka gane, ya kamata mai tunawa rayuwa babu tabbas.
To ka ji dai abin da suke faruwa. Kuma alhamdulillah ina son tabbatar maka da cewa yanzu haka tana hannun hukuma a tsare.
Alhamdulillah.
Domin kuwa an tsare ta.
Na ji daɗin wannan bayanin da ka zo min da shi, kuma yanzu za ta gane shayi ruwa ne. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba da nake so da kai. Lallai ina so ka tara 'yan jarida, ka sanar da su halin da ake ciki. Abin da nake so da kai kenan.
Amma mai girma chairman, idan na yi haka ba ka ganin na birmama ciki na wuƙa?
Lauje da naɗi.
Saboda abu ne yake ɓoye, sai na tara 'yan jarida. Kaga na fitar da abun kenan, kowa ya san me yake faruwa.
Na shirya a kan wannan aikin domin in sanar da kai, kai ka yadda a ciwa sana'a ka mutunci ko ku ka fi so kai a wulaƙanta ka, wanne ka zaɓa daga ciki?
Gaskiya ne.
Lauje da naɗi.
Ka turo min da lamba akawun naka, in abin da za ka ba su ne baka da shi, ni zan baka ka ba su. Amma lalle ina so ka sanarwa da 'yan jarida halin da ake ciki. Abin da nake so da kai kenan.
Ba komai mai girma chairman. Zan duba abin, kuma zan yi ƙoƙari in aikata abin da kace.
To fa, in dai har kai mun haka, ni ka biya ni, kuma ka burge ni. Sannan haka ne zai nuna mu ni da kai amintan mu da ni da kai muna tare insha Allah.
Ina godiya mai girma chairman.
Allah ya mana jagora. Ni zan koma.
Me ka tsaya kake Da ka bari amaryanmu na gobe ta shiga hannu. Har ana ƙoƙarin gurfanar da ita a gaban kotu. Abin mamaki, ina zaune a ofis sai ga wani report ya zo tebur ɗina. Ina dubawa sai na ga hoton amarya a matsayin ita ce ta yi kisa kuma tana hannu. Faruk, wani mataki ka ɗauka?
Hamza, idan ina aikina ba na kallon dangantaka ko abota ko zumunci. Aikina kawai na sani. A don haka ina mai shawartanka da ka je ka saki jaridar nan, domin kuwa ni ba zan take gaskiya ba. Ina son na tabbatar maka da cewa rayuwa ta salwantar ɗungurungun rai ta kashe. She can beat the lion. Go free. Kes ɗinta a hannuna yake. Ba zan taɓa bari Humaira ta sha ba har sai ta gurfana a gaban kotu. A don haka ka je ka yi aikinka kawai.
Faruk, ba zan taɓa baka dama ka hukunta ta ba.
Me labari?
Hakikanin gaskiya mai gida, lamarin ne yana so ya kamari. Domin na je wurin manyansa sun nuna min ba abin da za su yi a kai. Abin takaici, duk kitsin da ya je wurinsa baya sauraron kowa sai ya ga abin da ya ture buzu naɗi. Wai shi mai gaskiya da riƙon amana.
Me ƙwarin gwiwansa?
Eh, ƙwarin gwiwansa an ce daga sama ne. Abin mamaki da ta'ajibi mai gida. Na ji maganganu daga cikin gari. Abin takaici, abin ban haushi. Miji zai yanke wa matansa hukuncin kisa. Gida, gaskiya ya kamata ka ɗau mataki.
To ban da kai, ai idan muna so mu ci ƙwan kaza, to bari muke kazan ta yi ƙwai. Idan muka matsa mata ta yi ƙwai, to ƙarshen ta kashe ta zami.
Mai gida, ban fahimce ka ba.
Malam.
Mahaifinta kenan?
Malam nake so ka je ka zo min da shi nan ya durƙusa da gwiwoyin shi a gabana.
Wannan ƙaramin aiki ne mai gida. Ƙaramin aiki ne. Amma mai gida, a ɗan ban magani. Saboda ina so ina sha in ya gani kaman gobara.
Da kyau.
Ai mai gida, ko a wuya ne za a kawo mai shi.
Da kyau.
Ko yana so ko baya so.
Da kyau. Da kyau.
An gama mai gida. An gama.
Mutane sukan ban mamaki. A lokacin da kake tausaya musu, su kuma a lokacin suke so ka musguna musu. A wannan lokacin ya kamata na nuna izzana.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi, lauje da naɗi, Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Na ji wani labari bai min daɗi ba akan amaryarmu. Ya kai sake har abin ya kai ga haka? Abokin aikina ne yake bani labari a ofis cewa wani Mubarak ya zo zai ɗauke shi ya yi masa aiki. Me kai a kai da har ka bari abin yake so ya lalace?
Ni ban yi komai ba, saboda a kes ɗin ba mu da gaskiya. Ba zan goyi bayan rashin gaskiya ba, har sai abin da hukunci ta yi. Barista, ina son na tabbatar maka ban yarda ba wani daga cikinku ya ba ta tallafi.
Wata doka kake faɗa? Doka na 313? Ba fa zan bari a ɗaure amaryarmu ina kallo ba. Ni zan kare ta.
Ka gani ko? Wannan shi ne abin da yake lalata ƙasarmu. Alfarma. Har sai mun jajirce akan tabbatar da gaskiya. Komai ɗacinta. Sannan ne ƙasarmu za ta tsaya da ƙafafuwanta. A don haka ban yarda ba, kuma ba zan taɓa amincewa ba. Ban yi alƙawarin zan goya wa ƙarya baya ba.
Ni kuma ba zan bari a ɗaure amaryarmu ta gobe ba.
Ni kuma ina son na ƙara tabbatar maka ko da a cikin ɗakina take, abin da zan iya aikatawa kenan.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Ki ci abinci, domin na jiya ma ba ki ci ba. Ga na yau.
Lauje da naɗi. Na san a irin tsatsauran ra'ayi na Faruk, ni matacciya ce, ko ba haka ba ne?
Ban san gaibu ba, amma sai abin da ya ce miki. Mutum ya yi amfani da yanzu, da haka ki ci abinci.
Ba zan ci komai ba. To ban a yau ne ranar aurena da Faruk. A daidai wannan lokacin ya kamata a ce muna cin abinci ne ni da angona.
Ki daure ki ci abinci.
Ba zan iya cin komai ba.
Lauje da naɗi.
Ɗan shirye. Na je ofis ne yanzu ban same ka ba.
Ya akai?
Yallaɓai, Umaira ba ta ce ba za ta ci abinci ba, sai tare da kai.
Cin abinci tare da ni kuma?
Kwarai kuwa, haka ta ce ba za ta ci abinci ba sai tare da kai.
Lauje da naɗi.
Ai ko ba za ta taɓa ganin wannan ranar ba. Domin ko na riga na lashe takobi akan cewa sai doka ya yi aiki a kanta.
Umaira ta ce in dai ba tare da kai za ta ci abinci ba, sai dai yunwa ya kashe ta. Please, sir, do something. Please.
Bakin da ya yi kuka ashe wataran zai dara, zai dara.
Kuma ofis.
Yanzu shi kenan mun rabu da 'yan nan kenan yaya. Yaya, don Allah ka tausaya min. Ka tausaya min yaya.
Akwai matakai da yawa wanda za mu ɗauka. Sannan ko da rayuka 1000 ta kashe, ba wanda ya sai mata komai. Kuma sai na ƙwato ta, na kawo ta gida, Ta ci gaba da rayuwa da mu.
Lauje da naɗi.
Kina ji?
Yaya, baka sani ba. Yanzu babban matsalar mu shine Faruk gabaki ɗaya. Ya ƙi sauraron mu, ya ƙyanƙyashe idonsa gabaki ɗaya, ya ƙi sauraron mu yaya. Ya sani.
Lauje da naɗi. Lauje da naɗi.
Faruk, sai na gasa mishi aya a hannu. Kuma zan yi zama da mahaifin yarinya. Za mu tattauna da shi. Don haka, ƙanwata, ki daina kuka. Tanko na nan fa.
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya.
Angona ya zo kallo na ne, ko kuwa ya zo tafiya da amaryarsa ne?
Angonki shine mai taimakon mai jin yunwa a lokacin da yake jin yunwa.
Ban ga alama ba.
Buɗe bakinki.
Lauje da naɗi, wanga al'amari bai zo da daɗi ba. Inda rai ashe akwai buri, har yau ban gane 'yan adam ba. Mai son kaso na gaskiya, gane shi kwai wahala. Makancewan idanu, san ba ciwo ne ba, makancewan zukata shi ne illa babba. Hasada mu rage yawan kyashi, dan ba alkhairi ne ba. Duk mai yi cikin rayuwa ba zai taɓa nasara ba, ba zai taɓa nasara ba. Hasada taki, hasada dodo, hasada dodo, ƙarshe mai yinta ne take cinyewa. Mai gina ramin mugunta, daidai tsayin ka kai gwadawa. Dan watan wata rana tayo ka afkawa.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi.
Dama ka zo ne ka yaudare ni da kuɗi? To ni ba manyunwaci ba ne. Ka bar doka kawai ta yi aikinta.
Wani babban al'amari ne ya sake shigowa cikin tsarinmu. Amma in Allah da zan yi iya bakin ƙoƙarina. Ka bar min komai a hannuna.
Ni kaina abun ya ɗaure mun kai. Da me zan kira wannan? Rashin hankali? Ko kuma rashin ilimi?
Na jajirce ne ba don komai ba, sai don irin haka tana faruwa a al'ummarmu.
A ƙarƙashin dokar ƙasa ta hanyar da ka bi ka samu wannan ɗan laifi ne. Sannan iyayen ita marigayiya suna da alhakin ɗaure ka na lalata musu tarbiyyar 'ya da kai.
Lauje da naɗi.
Lalle sai ka baƙonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ta ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai ina ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar fa nama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin idan ka kashe ni a yau wurin ka zai cika?
Babban buri na ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma tana huta. Babban buri na kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in sanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi idan na hana auren nan, wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matukar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta min yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran naira 3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban son ka kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Lauje da naɗi, lauje da naɗi ne an kai ya ‘yan uwana sai koyi. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Tare suka taso, cin amana ba daɗi. Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta to zarta ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Yanzu an yi nisa ba.
Batu na fansa ba da na sanin lamari wanda dan adam bai san shi ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lamarin duniya